Matawalle, Abdulaziz, in dai ba lahira za su nema ba, to sai yan azaba Allah suka so. Babu abin da suka da duniya wanda Allah bai ba su ba. Amma magana gaskiya, magana gaskiya, ga tahiyar da aka yi yanzu, ga halin da ake ciki yanzu, wallahi babu taimakon da aka wa matasa.
So musamman 'yan midiyan mu, mai girma minista, mun sani kana iya kai yanka inda an kai to akan wa'annan bayan Allah, amma yanzu an waye gari kusan rubuce-rubucen ya rage, ba akan komai ne, kuma matsalar data ne. So suna da buƙata a ƙara waiwayowa baya, a sake diba musu da Allah, bisa ga shanuwa ba ta gaza da ƙahonta. Wayannan 'ya'ya naka baka da 'ya'yan da kake da alfahari da su kamar su. So wani lokaci yunwa ko rashi na sa mutum ya hasala, ya ɗan ji wata magana wata baka kamata ba.
Da muka fara wannan tafiya ta yunkurin haɗin kai na jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kamar wasa, wasu suna ganin kamar abin ba zai taɓa yiwuwa ba a ce yau ga tsohon shugaban matasa na jam'iyyar APC, ga Honorable Aliyu Mika'ilu Gusau, ga Honorable Yusuf MD, ga Honorable Nasiru Milo a wuri ɗaya. So wannan babban nasara ce gare mu, kuma mu kanmu mun san kowane irin mutane ne ku. Kowane daga cikin nan yana representing din hundreds of thousands of people. So by implications, idan yau ga mutane da Alhaji Abdullahi Sani Da Azumi, muna tunanin cewa duk wani matashi ɓangaren Abdulaziz yana tare da wannan tafiya insha Allah. A jinjina ta musamman ga sauran matasanmu da suka yi riƙe kuma suka yi da wannan vision ɗin har zuwa wannan lokaci. A ɗaya daga cikin abin da ya sa aka asalin tafiya shine ya za a samu nasara, ya za a yau mu yi amfani mu. An yi zaɓe na shekara ta 2023, an ga abin da ya faru, wanda idan ka duba yawan mu a matsayinmu na jam'iyyar APC mai mulki wancan lokaci, sai mu ce wani abu ya faru, yau mu bai amfani mu. Tun lokacin da muka faɗi zaɓe, muka fara tunanin ya za a yi wannan matsala a magance ta, ya za a samu haɗin kai, ya za a yi wannan ɓaraka a ɗinke ta, ya za a yau mai amfani mu. So alhamdulillah, matasa muka fara tunani, kuma manya suka shigo suka riƙa muna, domin sun ga cewa abin da muka faru abu ne mai kyau, kuma suka dunkule suka muka zama abu ɗai. Yanzu a kan wannan tafiya ina ɗaga waya in kira Abdullahi Dan Azumi mai magana a kan tafiyar jam'iyyar APC, a kan tafiyar Zamfara APC Youth Reconciliation Coalition. So wannan ba ƙaramin nasara ce ba. Wannan ya nuna mana cewa haɗin kai is possible, mu dunkule mu zama abu guda is possible. So bisa wannan nake maraba da duk a kanin matasanmu da suka samu isuwa a wannan wato meeting na farko na Zamfara APC Youth Reconciliation Coalition. Allah ya tabbatar mana da haɗin kai, Allah ya tabbatar mana nasara. Ɗaya daga cikin wato ƙuduri na wannan tafiya shine ya za a yi mu samu nasara ga zaɓen da zai zo shekara ta 2027, idan har muka zama mun tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, muka ɗinke, muka zama abu guda. A bisa wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tattaunawa na ya za a yi muga an samar da haɗin kai ga jam'iyyar mata APC. Kowa ya san tun daga lokacin abin da ya faru na zaɓe zuwa yau an ta samun abu ɓaraka tsakaninmu. So mun ƙoƙari mun asasa wannan ne tun muna, ina ga mu huɗu, bai wuci Barista, ni, Bazukson da sauran wasu mutane da ba su zo ba. So har Allah ya sa su manyan mu suka shigo wannan forum namu. Yau gashi Allah ya nuna muna a fili za mu gabatar da taro na farko. Wannan duk da an sanar ne cikin ƙanƙanin lokaci. So amma alhamdulillahi, Idan ka kalli calibers ɗin mutanen da suka zo a nan, ka san cewa wannan taro ya samu nasara insha Allah. Daga gidan mai girma His Excellency Sanata Abdulaziz Yari, akwai mai girma wato shi Dan Azumi, wanda duk abin da aka gudanar a wannan wuri tamkar mai girma Sanata Abdulaziz Yari an yi a gabansa ne. Haka kuma idan aka ce a gidan mai girma Minista Bello Muhammad Matawallen Maradun, idan aka yi maganar Honorable Mika'ilu Aliyu Gusau, shi ma tamkar mai girma minista yana a wannan wuri ne. Haka kuma akwai wasu wakilai da irin tsohon commissioners da ya ba da wakilci, Honorable Shehu Dan Fulani, da sauran manyan mutane na gidan siyasa Abdulaziz Yari da kuma mai girma minista. Su wannan abu ba komai bane ya haɗa mu illa dai mu ga an samar da haɗin kai domin tunkarar zaɓen 2027 insha Allah, don ganin cewa nasarar mu ta dawo gare mu domin ci gaba da ciyar da jihar Zamfara a gaba. Da wannan zan mika abun magana ga mai gida kuma jigo ɗaya daga cikin waɗanda aka asasa wannan forum, wato Honorable Mika'ilu Aliyu Gusau, domin ya gabatar da makasudin shi wannan zama kacokan da ita kanta menene ita wannan forum ɗin take magana a kai, me yasa aka assasa ta, wa'anne manufofi ne, kuma wa'anne nasarori aka samu, kuma menene za mu yi don kauce ma matsala nan gaba.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma tsohon shugaban majalisar matasa ta jihar Zamfara kuma tsohon kwamishina a hukumar ayyukan hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Sani Azumi, Honorable Nasiru Abubakar Milo da Yusuf MD wanda yake wakiltar Honorable Shehu Dan Fulani Mai Doya Gusau, sauran membobi na wannan kwamiti da aka kafa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda aka gabatar da ni domin yi jawabi akan abin da makasudin wannan haɗuwa ta mu ta yau, ta ƙunshi abubuwa daban-daban. Na farko, yau domin a fara ganin juna ido da ido bayan mu'amaloli da aka yi ta hanyar yanar gizo, wato online meeting da ake ta yi akan assasa wata ƙungiya domin ta da 'ya'yan jam'iyyar APC bacci da suke yi da angaje akan halin da jam'iyyar mu take ciki da kuma halin da mutanenmu suke ciki. Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara haɗuwanmu tun 1998, lokacin da aka assasa jam'iyyar APP domin ci gaban jihar Zamfara, wadda Allah ba ta nasarar kafa gwamnati a 1999 ƙarƙashin jagorancin Sanata Ahmad Sani Yerima Bakura, wanda ya shekara 8 yana mulki kafin ya ƙare ta koma ANPP a lokacin da ya handing over ga mai girma Dallatun Zamfara Mahmud Aliyu Shinkafi, wanda shi kuma ya yi handing over a 2011 ga jagoranmu na wannan karni, mai girma His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara, wanda ya shekara 8 yana mulki, kuma ya handing over ga mai girma minista na yanzu, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shattiman Sokoto. Abubuwa sun faru da dama a cikin wayannan tafiyoyi namu wayanda mun ɗauki darussa daban-daban, wanda tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu, tun tana APP nan nata ta koma ANPP har ta dawo APC ga halin da muke ciki yanzu, duk wanda ɗan Zamfara ko ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne ko ma almajiri ne ko basarake, ya san da sanin cewa ga tubalin da aka aza wannan tafiya ita ce ke jan ragama wannan jiha tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu. Duka inda aka fito, matsalolin da aka samu ba na rashin rinjayen ƙuri'a ba ne yasa APC take rasa mulki a jihar Zamfara. Al'amura ne da suke gudana tsakanin wamu-wamu na rashin haɗin kai da rashin yadda da hukuncin Allah ya kawo muka samu jarrabawa tun daga 2011 zuwa 2019 zuwa 2023. Ba don Allah.
Allah na nuhin ya gwada wasu misalai ba ga al'ummar jihar Zamfara, da har kawo yanzu babu wata jam'iyya da za ta mulkin jihar Zamfara face wannan jam'iyya. Amma mun yarda da cewa wannan ya faru ne saboda Malam Bahaushe na cewa gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Wannan ya zama wani izina da darasi domin matsalolin da muka samu su gyara kansu kafin mu mu gyara su. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne a ce kana da rinjaye, kana da al'umma, amma a zo zaɓe ka faɗi. To abubuwa da dama suka haifar da wannan al'amari. Na farko akwai hassada wadda ke ɗaiɗaikun zukatan tun daga wasu shugabanninmu ko wasu shugabanni har ga zuwa ga magoya baya. Allah ya yi zamani kuma ya kira kanshi zamani. Yakan ɗauki mulki ya bayar ga wanda yake so a lokacin da yake so. Kuma wajibi ne ga mabiyi, idan Allah ya ba da kyautar shi ga wanda ya so ya ba, zaman ka lahiya shine ka yi mata biyayya, ka yarda da ita, ka ba ta goyon baya, ka ba ta haɗin kai, kuma ka yi mata addu'a. Amma sai zama na cewa wani ma a farko bai yarda da cewa wani shugaba ne ba ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da mutum uku suka fita za su yi tafiya, a naɗa shugaba. To ita jam'iyyar APC, shugabancin nan da jagorancin nan shi kawo mata ci gaba da nasarorin da ta samu. Akan yi targaɗe ko tuntuɓe da haɗuwa da wasu gurbi su shigo cikin tahiya ba don ci gabanta ba, don su lalata ta. Mun ga wayannan darussa. Sannan ba wuri ba ne da za a baje kolin sunayen a cewa ne kowa ne. Wannan magana da nake yi, kowa ya san inda ta yi, kowa ya san abin da take nihi. To har koyo shi, har gobe, har jibi, har gata, babu abin da ke kawo ci gaba ga al'umma face haɗin kai da son juna tsakani da Allah. Wannan zai fara tun daga shugabanninmu. Duk da alhamdulillah da ba mu da jagora a cikin jam'iyyar APC ga halin da muke ciki yanzu, ina nuhin Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara da sahibin shi mai girma minista, kila wannan taro da muke nan ma ba za mu yi shi ba. Amma sun tsayi da ƙawawunsu na ganin sun ɗauki al'ummar da bayansu domin su kare musu mutuncinsu, su taimake su, su hana su bara, su hana su gani ga wani gwargwado, suna kyautata musu yadda ya kamata. Wannan shi kawo wannan icce Allah ya kawo shi har yanzu yana nan da rassan shi da ganyen shi. Abin da yake buƙata shine magoya baya da za su bi zukatan shugabanninmu, jarabawa da muka shiga a zaɓe ba za mu shige ta ba. Domin wannan abu ya samu asali daga su magoya baya mahi yawanci. Ka yarda da mai gidanka amma baka yarda da kaza abin da yake so ba. To daga ƙarshe duka ga jarabawa da muka gani a kanmu. Amma wannan jarabawa kuma alhamdulillah mai kyau ce, domin yanzu an gano amfanin shugabanninmu, an gano ranar su, kuma an tabbatar da jihar Zamfara ba mai riƙa ta a samu ci gaba da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki da walwala da jin daɗi sai wannan jinsi na 99 da nan zuwa yau, da izinin Allah shi ne, kuma babu abin da zai canza shi. Wannan riƙon ƙwarya da aka samu a jihar Zamfara a wannan karo, in Allah ya yarda, da izinin Allah da haɗin kanmu da na shugabanninmu, in Allah yarda zai zama tarihi. Daman nan za ta dawo inda take ƙarƙashin waɗannan jagorori namu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda suke nema gare mu, mu tashi tsaye tsayin daka, mu haɗa kan muri guda. A shirye muke wallahi, duk abin da waɗannan shugabanni namu suka yi matsaya a kan shi, ya muna daɗi bai muna daɗi ba, za mu je da shi bai guda kuma da zuciya guda in Allah ya yarda. Muna kira gare su da mu ga misali gare su akan abin da ya shahi harkar zaɓe mai zuwa. Kada su ji komi, duk abin da ya kamata su zauna su tsara, in Allah ya yarda magoya bayan su masu biyayya ne zuwa gare su.
Targaɗe da tuntuɓen da aka samu, in Allah da ba za a sake samun shi ba. Wannan jagoranci nasu, yadda Allah ya sami shi albarka da zukatunsu masu kyawu na son taimakon jama'a, insha Allah ba za su wofinta ba. Yan manuniya na nuni, duk mutumin da ya ɗauki hannun shi ya zan hannun da ka bayarwa ne ba ansa ba, to hakko shi zai tabbata akan haka. Muna ganin irin ci gaban da suke samu a rayuwarsu. Kun ga irin yadda aka tara tara da mai girma jagora, kada ya ma zama sanatan, ya zama, ya so ya zama shugaban majalisar dattawa, kada ya zama, to bai zama ba, amma kamar shine shugaban majalisar dattawan ga halin da ake ciki. Domin duk sanatan da Zamfara ko Najeriya zai so a bashi invitation na cewa jagora na biɗaci da sanar president. Saboda ni, saboda dogon hannu ne ka isa gidan kowa da alheri. Muna mishi fata alheri, kuma da izinin Allah, ga irin yadda 'yan manuniya ka gwadi, muna yama jagora albishir da kyakkyawan zaton in Allah da sai ya riƙe ƙasar ga izinin Allah subhanahu wa ta'ala, bisa ga irin kyawawan manuhohin shi da jin kai da taimakon da yake ma al'umma a faɗin tarayyar Najeriya. Babu wani mutum guda da ka iya tara ɗan adam da ya kai mutum 30,000 da wani abu, ya faranta ma kowa rai, ya dawo gida ne a ji daɗi, 'ya'yan shi su ji daɗi, ya biya kuɗin makaranta yara ta sai abinci aje gida ne. Wallahi sai jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Duk tarayyar Najeriya babu mutumin da aka kama shi. To duk mutumin da aka haka ko wallahi ba zai yi da na sani ba a rayuwar shi, kuma ba shi ba rashi, kuma duk abin da ya tunkara in Allah ya da ya same shi. Sahibin shi mai girma Matawallen Maradun ya yi nashi iyakai ne na ganin cewa gina rayuwar matasa. Wannan shi a dalilin da yasa kuka ga ana ta ƙoƙarin yadda za a sassaƙe shi a kai shi ƙasa, amma Allah bai bari ba, saboda kyakkyawan manufar da yake da ita a zuciyar shi. Abun takaici, abun mamaki, a gabar da ake neman abun da ake so Allah ya kawo shi, maimakon a mai da hankali wajen godiya ga Allah da addu'a Allah sa albarka ya taimaka a kai ƙarshen al'amari, sai miyagun kalamai ka hitowa ga bakunan mutane. Wani ma yana cewa an zo Sokoto wasan kwaikwayo, wani na cewa an zo wargin yara, in gaskiya ne a kama Sububu, in gaskiya ne a kama waye, in gaskiya ne a kama waye. An kama su, amma ba su sun ce suna jinjina ga ma'aikatar tsaro ta ƙasa ba akan namijin ƙoƙarin da ake samu. Sai dai kullum yaya za a yi dai a ga bayan Matawallen Maradun ya zama shi ba ne cikin kujerar ta minista. Wanda in an cire Matawallen Maradun, kai mai kuza ne a cire shi, ba a shawara da kai ga wanda za a kawo wa, ba ga shi an kawo da ministan tsaro ba. Amma ko hasirin idza hasara ya san wannan lokaci da zuwan da aka yi Sokoto ya haifar da ɗa mai ido. To me yasa ba amma Allah godiya ba akan wannan abu? Har a samu abun bakin ciki har daga cikin wasu da ake kira da sunan malaman addini su to suna soke-soken da ba su kamata ba, wanda ya saba maka'ida ta addini da shari'a musulunci. To bisa ga wannan ya kamata mutane su dawo mu hankalinsu. Zaman Matawallen Maradun a matsayin minista wallahi ya yi mai ido a harkar tsaro ta jihar Zamfara da tarayyar Najeriya ga baki ɗayanta. Don haka mu mutanen jihar Zamfara, duk mai kishin jihar Zamfara da son ci gaban jihar Zamfara da son zaman lafiyar da amincin da Allah tabbatar da same shi, to yayin ma ba Matawallen Maradun ba, duk wanda an kasa ga harkar tsaro kowane ne, a yi mishi addu'a Allah ya bashi nasara. Mu ita ce soyayyar da za a gwada mutanen Zamfara akan abin da shi harkar tsaro. Amma duk wani wanda zai wata magana ta suka akan abin da ya shafi harkar tsaro, to ba daidai ba ne, kuma kuskure ne, kuma ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Da shugaban ƙasa da mataimakin shi da ministocin tsaro da shugabannin tsaro ba su iya tabbatar da tsaro a jihar a ƙasar Najeriya, suna dai ba da gudunmuwa a same shi. Mai tabbatar da shi shine Allah. To idan aza mutum wanda zai ba da gudunmuwa ga harkar, sai a yi mishi addu'a Allah ya ba shi nasara. In ko aka samu akasin haka, to ƙarya ce, hassada ce, jin zahi ne. Kuma ga abin da ta haihon nan, kowa ya kashe kunne jiya, musamman mahassada da maƙiya su ji cewa an faɗi jerin sunayen ministoci babu Matawallen Maradun. Amma da yake shi Allah yana aiki da zuciyar ɗan adam, ya dibi zuciyar shi ya ga abin da yake yi kuma iyakai shi ga abin da ya haihu wannan, Allah ya sake dawo da shi bisa ga kujerar shi. To muna mishi fatan alkhairi, Allah ya ƙara bashi nasara akan wannan kujera. Wannan ƙungiya Makasudin ta ba komai ba ne illa neman haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar APC wuri guda akan manufa guda ta dawo da martabar mu ta 99 zuwa yau, ya zama na cewa idan aka daga kujera, komi girmanta komi karancinta, ta jam'iyyar APC ce in Allah ya yarda a zaɓe mai zuwa. Da izinin Allah haka muke fata kuma haka muke sa ran mu samu. Kuma muna tare da jagororinmu akan manuhohinsu, duk abin da suka tsara suka shirya, insha Allah a shirye muke mu ba da haɗin kai da goyon baya na ganin wannan abu ya tabbata. Alhamdulillah, kamar da mai gabatarwa na farko yin magana, ga Abdullahi Sani Dan Azumi, ga muri guda, dama wuri guda muke. Mutawallan ma da aka ganin kamar mu yan ɓangare ne ne, Dan Azumi ya hima zama kusa ga Matawalle, don kahin wani ya zama kusa ga Matawalle shine wani dalili ne yasa ya haɗu da jagora, ya yi ubangidan da ba a iya bari, shi yasa yake tare da Abdulaziz har kawo yanzu. To alhamdulillah, yanzu ya zan yana da tawayen uwaye, Matawalle da Shehi. Na Azumi, ina ma murna da Allah haɗe ma uwayen gidan kauri guda, kana tare da abunka halin da ake ciki, ka mingina za maka mirgina hagu ka yadda kake so. Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan jaririyar ƙungiya da ta fara wannan aiki na alkhairi, ya kama mata, ya ba ta dukkan nasara. Ina amfani da wannan dama ina kira ga su jagororinmu, shugabanninmu, da su dubi wannan ƙungiya da idon rahama, su mata kallo mai kyau, a ba ta dukkan gudunmuwa da goyon bayan da take nema na ganin manufar da take da ita haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Masu faɗi tashi akan wannan tafiya, musamman Barista Hassan Maru da sauran membobi, Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa zukatanmu akan wannan aiki da muka assasa, kuma Allah ya sa abin ya zama alkhairi da amfani gare mu gabaki ɗaya. Allah ya ba jam'iyyar APC nasara kamar yadda ya saba ta a kowane lokaci. Muna godiya ƙwarai yadda muka taru lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saliman kasiran wa ba'ad. Ɗan uwana, ina son in amfani da wannan dama in muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu rayuwar Musulunci kuma ya kawo mu a wannan gaba da muke kanta a yau. Ni ba zan yi dogon jawabi ba. Dama mai girma sakatare mun yi magana da shi da chairman cewa ya kamata ko da mutum 10 a ce mun haɗu mun tattauna wasu abubuwa, ko kuma a maga juna kawai a ɗan ci wani abu a sha lemu a wace, shi ma nasara ne ga duk abin da an ka ce ana son haɗin kai a kan shi. Idan lamari ya cakuɗe tsakanin 'yan uwa, in akwai wanda ababba zai kira mutane su zo kawai su ci abinci tare, su sha lemu, a ma'annabi salati, sai a wace, sai ga wani ya so wani nan wurin saboda darajar ci da sha, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce. Su dama mu mun buƙaci a yi haka ne, duk da yake yanzu duk ɗan adam yana kuskure. Ya kamata a ce kafin komi duk wanda annan ya gabatar da kanshi da sunan shi, domin duk wanda zai magana ya san dawa da wane ne ka saurari ne. So amma duk da haka, tunda akwai ba muna da kusan yanzu minti 10 ko 15, don haka shi yasa ba zan yi doguwar magana ba saboda lokacin sallah na zuwa. Ni shawarwari ne zan bayar guda biyu. Shawarwari nan ina son daga mu da annan har wa'anda abba sunan sun yi tahiya su kai gare su, kuma Allah ya sa a yi umarni da su. Shawarwari na shine guda biyu zuwa uku. Na farko, ina son dukkaninmu mu ɗauka cewa za mu yi wannan tahiya tsakaninmu da Allah ba don neman biyan bukatunmu ba. Na biyu, mu gamsu da cewa in dai jam'iyyar APC ce, duk wanda shugabanninmu sun ka gamsu sun ka yadda da cewa shi an ka tsayar, za mu bi shi tsakaninmu da Allah, ba za mu yi mashi gwiwa ba. Na uku shine dukkaninmu muna da dama ga minista, muna da dama ga Abdulaziz Yari. Kada mu yi amfani da damanmu ko kuma wata dama da muka ganin muna da ita, mu ga cewa idan ƙungiyar ga ta ci gaba kamar damar mu za ta ragu, za a ba ƙungiyar ga ƙarhi. To mu ji tsoron Allah, in dai za a yi tahiyar ga, a yi tahiyar ga. Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ni gani ni gayi tun ranar da na fara meeting online, Cewa idan ga wani abu ya canza ga waɗanda a shugabannin wannan ƙungiya, ni zan hita cikin wagga tahiya, domin ni tsakanina da Allah in ina abu ina yin abu, kuma in ban yi ban yi. Kuma kamar yadda ya gani, duk jihar Zamfara ni kowa ya san halina. Wallahi tallahi ban taɓa yi ma wani ɗan adam goyewa ba. In ni ce zan yi, na yadda zan yi. In ni ce ban yi, na yadda ban yi, don na san babu wanda ka iya man komi sai Allah. Ni na yadda da amana don na ga inda amana ta kai ni. To magana gaskiya tsakani da Allah, na sani akwai ƙungiyoyi gehe-gehe, kuma mahi akasari wasu mutane wa'anda an shugabanni cikin wata ƙungiya suna cikin wa'ancan ƙungiyoyi, su kuma za su yi ta ƙoƙari yadda za su yi su ga wa'ancan ƙungiyoyin sun ci gaba. To ina kira gare su kuma su yi ƙoƙari su ga yadda za a yi wa ƙungiyar ta ci gaba. Tsakani da Allah, ina ƙara maimaita muku magana ta ta ƙarshe: idan na fuskanci tahiyar gaba tsakani da Allah za a yin ta ba, wallahi zan tsallake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahman Rahim. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda aka yi coin topic in ya riga ya fitar da kanshi. An kira topic in Zamfara APC Youth Reconciliation Forum ko? Eh, shin coalition ne ko? Ok, coalition ne. Ok, to. Zan yi focusing mainly akan unity na youth and kuma focus ina virtually zai centering around gehen honorable minister, because virtually duk problems inda muke samu, ranka ya daɗe, na matasa na APC, to za ka ga kusan a gefen mu ne na gefen honorable minister. Completely, completely za ka ga shi unity baya samuwa idan babu discipline. Duk yadda ka so ka haɗa kan matasa, idan babu tarbiyyar nan da discipline, to ka yi aikin banza. Duk abubuwan da ke faruwa, na san manya suna gani, suna gani a social media, suna ganin kuma lack of discipline inda ke erupting a cikin matasanmu na APC. So duk ƙoƙarin da ka yi na ka nuna ma matasan nan da cewa a zo a haɗa kai, to sai ka ga yaro ƙarami ma yana iya kallon wanda ya kwamishina ko wanda ya DG ko wanda ya SA ko youth leader, ya faɗa mai magana, kuma babu wanda zai call attention nashi. It's quite unfortunate abubuwan da ke faruwa, musamman ni na fi mai da hankali akan mutanenmu na 'yan media, because duk wani rashin tarbiyya da rashin haɗin kai zaka gani a social media yake tasowa, ranka daɗe. Kuma duk yadda wani babba ya shigo, sometimes ya call attention, sai kaga ba a jin magana wannan babban. Shi me ke kawo wannan problem? Gwargwadon hali, mu ko da muka shigo, mun shigo bayan shekara 2 ina ganin ayin gwamnati, sannan muka shigo da kwamishina, kuma mun ga irin taimakon da shi honorable minister ya ma wa'annan matasa. So amma ko da yaushe ganin suke yi ma kamar ba a taimaka masu ba, kuma kaga ƙaramin yaro yana so ya ci mashi mutunci. So ni inda hali ma tun wurin sunan na so idan da hali a ƙara sa unity da reconciliation, because aiki na wurin mu abu wani irin aikin dama yana fara daga bottom, yake fara daga ƙasa. Matasan idan suka haɗa kai, to ko da manyan sun zo su yi dividing attention ɗin matasan, abun ba zai yi ba, because dama matasan su ake sawa suna wasu abubuwa, kaga an samu divisions here and there. So matasan a fara haɗa kansu, wannan ya zama kamar snowball. Abin da nake nufi da snowball, wannan forum ne an fara shi kila bai wuce mutum 30 ba yanzu. A fara channeling nashi, ana expanding nashi leadership in duk wanda ke cikin forum ɗin nan, idan ka ba leadership ɗin nan girma da respect ɗin da ya deserving, duk wanda zai shigo haka zai bi. Idan kuma kun kai disrespecting leadership ɗin, to ba za a je ko ina ba. Akwai examples da nake so in yi citing happenings na matasanmu a media, which zan so in yi, amma wasu za su ga a wannan. Bari ɗan kawo examples, ranka daɗe. Sati 2 da ya wuce akwai instance da ya faru.
Da wani yaron minista da kuma shi mai gidan honorable commissioner, wanda ban so ni magana ba, amma na ga rubutun da matashin nan ya yi, yana so ya ci zarafin kwamishina. Inda discipline, a shekaru kwamishina ya girme shi, a ilimi ya hi shi, a komai ma ya hi shi. Rubutun da ya yi, it was quite unfortunate. Da a ce ba ni na je na aikata wani abubuwan ba, na karɓo wani abubuwan, kuma na san plans ɗin da ake yi, to da cin mutuncin da zai mashi ya mai haka nan. Ya yi rubutu ya ce wanda an kamar kawalin Saudiya ko umra ne ba a cika ba, kuɗin makarantar yaran marigayi Rufa'i ba a biya ba. Wallahi hannu ya fasa ranka daɗe, wani abu ya ce man, no, I have all the evidences, ya kamata in defending wannan abu, because ana iya zauna a teburin mai shayi a ɗauki maganar nan a yaɗa ta, kuma ni na san ba haka ba ne. Ƙwarai da gaske. Wannan faran kai da ba shi na farko ba. Wata 2 da ya wuce, yaron cikin gidanmu fa, ɗan media, ina tashi ƙarfe 8, ranka daɗe, kamar an ce in kunna wayata, na ga ya rubutu still akan 'ya'yan marigayi. Bai san ni kusan ban sati ba sai na je gidan. Ya ce akwai 'yan boko gidan Turaki, amma sun ƙyale ɗayan Rufa'i suna yawo saman titi, sun sama almajiri. To su a 'yan bokon mu kenan. Na ce mashi, har na wuce sai na ce mashi, ka tabbata da haka cewa wasu zuwa makaranta? Ce mai tabbata. Na ce mu haɗu to gidansu. Kuma rashin discipline ɗin da rashin tarbiyya, kuma ce min ga yanan zuwa. Eh, ya ce ko zai proving ina wrong. Da a ce ba da gaskiya muke yi ba, da zuwa zai ƙara yin rubutu kuma ya ci mana mutunci. Ni ce shi, to kai wa kake so ka ci mana mutunci? Mun ka je, ni kira mai marigayi, ni kira yaya ne, ni kira mata ta, na ce, baba, jiya na zo nan gidan baka nan, na zo in duba aiki an ka ce baka nan. Na ce kai Abakar da ayayen da akanan Rufa'i, da na ga Abdulrazak mai na ce maka ya je makaranta? Ya kace yanzu ya dawo makaranta. Na ce to alhamdulillah. Kai yanzu ka ce kai kana tabbaci ɗayan Rufa'i ba su zuwa makaranta. An ka kira mata, ina ƴaƴan Rufa'i? Suna makaranta. Ina ka samu tabbacin ka? Sai ya shiru. Wai wallahi janye ana faɗi. Nace a'a, cewa kai kana tabbaci ba. Nace to kai yanzu ga abin da kai, shin wa haka suka ci mutunci, Yazid ko ni? Ya yi shiru. Ƙarshen ta dai kunya kunya ya bani wahala, ban yi brush ba, kuma da bashi kuɗin mashin, kuma ya hau kuma ya koma gida. So irin wannan abubuwan suna nan, suna nan. Ko of recent yanzu na ga wani yayi bidiyo yana da ɗin minista wanda ya isa haihuwa ta ranka daɗe, hannu da hannu yake yi yana da minista. To wace irin siyasa ce wanda muke? Ko muna so 2027 mu ci zaɓe? Ba za a ci ba in dai babu unity. Duk inda ka ga an yi lacking unity, to dividing ake yi. Once we unite, za mu yi achieving. In muka yi dividing, gaba ɗaya rushewa za a yi. Abin da ya kai mu kenan matsala 2023, mun ka samu problem, aka samu division, mun ka yi crashing. To ko yanzu idan ba a haɗa kai ba, especially matasa, because duk problems ɗin da ke tasowa, ko lokacin sai ka ga an yi rubutu wai tsakiya ta buɗe, wai a gyara. Ranka daɗe, coach, a duba a gani, tsakiya ta buɗe a gyara. Sai ka ji wani ya zo ya comment, wallahi ta buɗe a gyara, in ba a gyara ba wallahi akwai matsala. Shi in akwai matsala, a social media ake gyara ta? Ba a gyara ta nan wurin. So duk irin wannan abubuwan, series of problems ɗin nan duk suna nan. Mun ka samu problem, mun ka yi collapsing. Kuma ko yanzu wallahi tallahi ba ɗauko hanyar ba, har yanzu ba ɗauko hanya ba. Idan ana so a yi gyara, a fara gyara. Thank God an samu wani mutane da ajajirtattu. A youth leader na san shi, mun yi siyasa Abdulaziz Yari under Mujibu Aliyu Kiliya da muka yi concerned student. Na san irin jajircewa da ya mu mun jajirce, mun ba da gudunmuwa. Quite unfortunate dai ban mora ba, saboda shi shugabanmu ya samu problems da mai gidan. Mun ka ɗauko kuma muka dawo nan wurin. Na san duk jajircewar su. DG na san ƙoƙarin shi, mai girma Milo na san zaman shi da injiniya. So in mun ka ba su support, an ka jawo wanda matasa, an ka wayar musu da kai. Dan ni ina so wayar da kai kamata a yi, ana yi, ana kira, ana tattaunawa, me problem ne, me ya kamata a yi. Tunda an kira shi forum, to sai a riƙe ana tattaunawa a hankali. Wani ko bai ganewa, a hankali zai riƙa ganewa. Kamar yadda magana ko ci abinci an kai nawa kuma gobe ba za ka ga fili ba ka faɗa mashi magana banza. Ya baka abinci, ya baka ruwa ka sha. DG ma haka, ya baka abinci ka ci nama, ba za ka faɗa mashi magana ba. So a taƙaice ga cika kawai surutu, wa'annan ina ganin su ne da ya kamata a fara ɗaukowa. Matasa ya kamata a fara united, su san ciwon kansu, kuma su san da cewa akwai na sama gare su, kuma ya zama suna da discipline. Idan aka yi haka, insha Allah za a samu nasara. Ranka yi, na gode.
Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Zan ɗora daga inda shugabanni na waɗanda sun kai jawabi na gaba, zan ɗora daga inda sun ka tsaya. A duk kowace hulɗa, mutum ya tsaya ya fuskanci cewa zai wannan hulɗa tsakanin shi da Allah. Allah zai shiga ciki, Allah zai taimake shi. Kamar da shugaba ɗan azumi ya jawabi, ina tare da shi 100% akan wannan magana. Wannan ƙungiya da ta asasa wannan tafiya, ya zamana ta yaƙi kanta da ita da membobinta, za su yi wannan tafiya tsakaninsu da Allah, babu wani bambanci. To nan ne Allah zai taimake mu kuma ya taimake wa ga ƙungiya ta ci gaba. Su kansu shugabanninmu da Abdulaziz Yari Abubakar da Bello Matawalle sun san zaman da sun ka yi, sun ka zo da matsaya guda, sun ka aminta za su tafi a tare. To don haka ya zama wajibi gare mu mu ma mu tsayu ga haɗin kai kuma mu mara musu baya ga abun da sun ka fito da shi, kowane iri ne. Kamar yadda ɗan azumi ya faɗi, in yau sun ka ce ga wanda za a yi, mu ɗauka tabbas wannan ban Allah shi za mu yi, babu munahuci, ba surke, wannan ban Allah shi za mu bi kuma shi za mu tallata kuma shi za mu tsaya tsayin daka mu ga shi za mu yi ya cimma nasara. Hakikanin gaskiya, lokacin da Abdulaziz Yari ya yi gwamna da mai girma minista Bello Matawalle, kowa ya san wannan gwamnatin su ta matasa ce. Kuma waɗanda sun ka ba mu matsala wallahi ba matasa ba ne, dattawa ne. Su sun ka amfana da su, kuma su sun kai mana minahici, kuma mun kai ga haka. Yanzu ga munan duk matasa mun haɗu, mun hito da idea guda ta za mu haɗu don ciyar da jam'iyyar mu gaba da jihar mu gaba. To kaga matasa kenan. Ba ko a munahuci har yau ban ji wata ƙungiya ta dattawa da ta hito da irin wannan forum ba wadda ta ce za ta ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba da kuma abin da su waɗannan shugabanni namu sun kaito da shi. To don haka ya kamata mu kamar da muka fara wannan a matsayin mu na matasa, su da ta mu za su sa gaba. Da Abdulaziz Yari da Bello Matawalle wallahi ba su iya hulɗar nan su ɗaya, dole ne sai an dawo ga matasan nan. To don haka dole ne mu ko mu hito hili mu yi abun nan tsakaninmu da Allah, tunda su sun hito ba ɗaya ba biyu ba. Abdulaziz Yari ya yi rantsuwa tsakani ne da Allah ya kawo hulɗa. Bello Matawalle ya hito ya ce tsakani ne da Allah zai ga tafiya ba cin amana. To mu da za a yi abun nan don mu ya rage gare mu, kuma don mu za a yi abun nan. Bello Matawalle duk da ya shekaru wallahi bai maimaita shekarun shi. Haka ne Abdulaziz Yari shekarun da aka gare shi duk ta daɗe, ban tara sani da Allah ba, bai maimaita shekarun da aka gare shi. Amma muna in kaddi ba akwai wanda yana iya linka nashi. To don haka ya kamata mu yaƙi zukatanmu, mu ɗauka wannan hulɗa za mu yi ta tsakani da Allah, mu aje duk wani tacce na ce, mu zo mu fuskanci gaskiya mu bi ta. Da fatar Allah ya shige muna gaba, Allah shi ba mu nasara. Assalamu alaikum.
Rubuce-rubuce da sauransu. Wannan ya biyo bayan Malam Bahaushe na cewa mai uwa a gindin murhu bai cin tuwon shi ba miya. Wannan shugabanni namu sun saba wa matasanmu da wata rayuwa da ɗauke musu nauyi na yau da gobe da kulawa da su da taimaka musu gwargwadon abin da ya samu na rayuwa, kuma sun ginu akan wannan. Wanda idan mutum ya dibi misali da gonaki guda biyu waɗanda ka makwataka da juna, wannan ga ta tana shan ruwa iya ruwa amma ba taki, wannan ga ruwan ga taki, ya shukokin za su kasance? So musamman 'yan midiyan mu, mai girma minista, mun sani kana iya kai yanka inda an kai to akan waɗannan bayan Allah, amma yanzu an waye gari kusan rubuce-rubucen ya rage, ba akan komai ne, kuma matsalar data ne. So suna da buƙata a ƙara waiwayowa baya a sake diba musu da Allah bisa ga shanuwa ba ta gaza da ƙahonta. Wayannan 'ya'ya naka baka da 'ya'yan da kake da alfahari da su kamar su. So wani lokaci yunwa ko rashi na sa mutum ya hasala ya ɗan ji wata magana wata baka kamata ba, wanda ba daidai ba ne. Duk da haka jika ya haƙuri, amma dai wannan abu na ɗan haifar da irin wannan 'yan matsaloli. Kuma mun san irin ɗan dogon lokacin da aka ɗauka in bancin da Allah ya kawo mai girma jagora yana biyowa da time to time yana yayyafa ruwa. Da Allah ɗaya san halin da mutanen mu suke ciki, ga halin da ake ciki yanzu. So ina amfani da wannan dama da kira ga mai girma minista da Allah a waiwayo ma matasan nan a sake duba musu in jari ta kamata a yi amfani da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Tukur Dan Fulani Mai Katako Gusau, a kawo wani kwamiti Wanda za a dinga bibiyar mutanenmu, ana gano ta yadda za a dinga shigowa ana ƙara taimaka musu don maganin yau da gobe da matsaloli na rayuwa. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi na sha in yi magana cikin haluna da mutum ɗaya ko biyu amintattuna, sai ta hita, sai in ce wa kai, sai su ce ba su ba ne. To ban san ko wasu iskoki ya kai ta ba. Amma magana gaskiya, magana gaskiya, ga tahiyar da aka yanzu, ga halin da ake ciki yanzu, wallahi babu taimakon da aka wa matasa, babu shi. Illa godiyanmu ga Allah, matasanmu suna da aƙida. Mai akasari cikin 100, 80 cikinmu ko 85 suna da aƙida da dauriya. Sannan kashi 10 muna da 'yan iska mara hankuri, mara dangana. Kashi 5 daga ciki muna da waɗanda Allah ya ambata masu manci alheri, suna manci abin da an kai baya. Duka muna da waɗannan cikinmu. Ni abin da nika so da Allah, 'yan social media ɗin, ku tattaru, ku zauna, ku tattauna abin da kun ga ya dace, wanda kuka ganin ya kamata a waiwayo a duba. Ku tuntuɓi shi honorable, ya tuntuɓi Yazid. Wallahi na tabbatar da Matawalla zai yi. Amma duk abin da ka ce ga shugabanka da rashin arziki kaka so a yi shi, wallahi bai samuwa, sai dai a ta zama cikin wahala. Ni da niya na iya rashin arziki kala-kala, kuma in yi da sunan ba ni ne ba, kuma in zo in raba in kashe abin da sunan ba ni ne shi ba. Na iya shekara 26 ba ana abun ga. Amma ni shawarar da nika ba matasan mu, ni yanzu nan kafin ayi ga magana na haɗa wani taro da zan yi idan Abdulaziz Yari ya zo ya wuce, dan zai zo idan ya koma Abuja, za mu haɗa taro. Zan kira matasan mu, wa'anga matasa ba 'yan social media ba, su ma 'yan social media zan kira su. Amma problem ɗin da aka samu, ba mu da jagorancin matasa yanzu a jihar Zamfara, ba mu da shi. Domin idan aka ce mutum youth leader, ba ana nufin na 'yan iska ba kawai. Duk wanda an matashi daga kowane irin yayin ɓangare, kai fa shugaba ne. In ka bar garin ko ka ji wata jiha kai wani abu da su ciki, in alheri in shiri, duk ka jawo matasan da azan fara ba. So ina son in yi calling attention na matasan mu kafin akai wani bagire da an kusa cimma nan da wata 4, mu san abin da muka yi kuma mu natsu cikin girmamawa da mutuntawa. Wallahi za mu samu abin da ba mu yi tsammani ba. Matawalle, Abdulaziz, in dai ba lahira za su nema ba, to sai yan azaba Allah suka so. Babu abin da suka da duniya wanda Allah bai ba su ba. They are trillions, kuma suna iya taimakon mu gwargwado. To amma tun da ba su ga kanmu ya haɗu ba, ko ba mu biyo layi wanda za su taimake mu ba, ta ya za su taimakon mu? Yau idan Matawalle ya kira Yazid, ya haɗa hannun shi da waɗanda a shugabannin matasa waɗanda an kai da cewa suna iya control ɗin matasa Zamfara, wallahi in good 2 months sai abubuwa sun canza. Yau in Abdulaziz ya kira Zanna, ya haɗa hannun shi da matasa waɗanda an kai da cewa they are convenient, wallahi in good 2 months abubuwan mu sai sun canza. So amma ta yaya har yanzu ana yan Matawalla, yan Shehi? Kuma har gobe ni Dan Azumi in zan zo ga wani in magana, ko da ke ni na riga na ne na riga jini na, in yanzu wani dan Aure Aziz, bari ni in cire kaina, zai zo yi wasu maganganu, ɗan Matawalla cewa za su su kan Matawalla ya kai su. Kuma akwai ɗan Matawalla waɗanda ni na sha ƙwace su, akwai waɗanda har na sha a buge su last 2 months akan cewa duk ɗan Abdulaziz ya rasu sun ka kayar da Matawalle. Ina jin irin wa'anga. So kayi iyakayinka, an dawo ana zargin ka, to gobe kana iya yin iyakayinka. So sai mun jaye wa'annan abubuwan. Tsakani da Allah, mu za mu haɗa ƙungiya wadda za ta yi maganin duk wani wanda bai iya hankuri da mu yana zagin shugabannin mu. Wallahi za mu yi magani ne. In kun yadda ku zo mu haɗa kai da kowa, mu ga shugabannin nan, mu yi tsaye, mu rufe ɗaki mu da su, mu ɓaci uwayenmu, ba wanda ya jiya, su taimake mu, amma ba ga duniya ba, ba ga media ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wuto nan wurin, da Allah ya haƙuri, afuwan. Shawarar da zan ba da, duk magabata sun riga sun ba da, so Honorable Mika, Honorable Dan Azumi da MD. So shawarar da zan ba da guda ce, tunda wannan ƙungiya responsibility ɗinta kenan, duk inda aka ga wani issue na damuwa ga magoyi baya, a kira shi, a zauna da shi, a ji me korafin shi, me aka yi mashi. To har yau da Allah mu ci gaba da haka nan.
Duk inda aka ga magoyi baya wanda ke goyon baya Distinguished Senator Abdulaziz Yari ko Honorable Minister Matawallen Maradun ya samu damuwa ko ya rubutu a media ko an mai ba daidai ba, don Allah haƙƙin ƙungiyar ganin responsibility ɗinta ne, ko a je a same shi ko a kira shi a zauna da shi, a lura da shi, a ji me ƙorafin shi. Idan aka ji ƙorafin shi, sai a zauna a yi maganin abun nan, tunda ai shi a title ɗin wannan ƙungiya ko reconciling and coalition ko so ya kamata mu aiwatar da wannan abu. Ubangiji Allah ka yi mana jagoranci, Allah ka iya mana, ka tsaya mana wannan shugabanni namu, Allah ka ci gaba da dafa masu. Mu ko magoya baya, Allah ka ba mu hankuri da iya dure ma biyayya da muke yi masu. Amma ya kamata a juyo magoya baya a kai wannan sako ga su shugabanni. Allah ka yi mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta musamman ga mayan baki da kuma members namu, muna jinjina kuma muna godiya sosai. In spite of your tight schedule, you find it worthy to come and be with us. Bisa wannan nake mika abun.
Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbi, ya Rabbi, ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kansu, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Cika da Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Al-Fatiha.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.